Akwai sassa daban-daban waɗanda suka samu kaso mai ƙwari a cikin wannan kasafi, amma a ɓangaren tsaro da kuma tabbatar da zaman lafiya a ƙasa shine babban abin da ya fi aka fi ba mu muhimmanci a wannan kasafi. Kuma wannan yana nuni ne da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana da kyakkyawar manufa tare kuma da jajircewa ganin cewa lallai lallai an samu tsaro a ƙasar nan, domin tsaro shine abu na farko. Ko mun abin da gwamnati take so ta yi mai kyau, idan babu zaman lafiya, babu tsaro a ƙasa, zan iya cewa ba zai tabbata ba, kuma za a iya yi masa zagon ƙasa ko kuma talakawa ba za su ci moriyarsa ba. A haka nan bayan fannin tsaro, shi ma mai alaƙa da tsaro ɗin shine sashen kula da 'yan sanda, wanda shi ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana da burin a tabbatar da cewa an faɗaɗa, an gyara aikin 'yan sanda tare kuma da faɗaɗa yawan 'yan sanda da muke da su a Najeriya, domin sanin kowa ne, musamman mutanen da suke zaune a karkara, an san cewa wurare da dama babu, wato ba ma jami'an 'yan sanda masu aiki a waɗansu ƙauyuka da lokuna da saƙo na Najeriya. To a yanzu kamar yadda aka sani, ana ta ƙara yawan jami'an 'yan sanda, ana faɗaɗawa. Wannan ɓangare shi ma ya ɗauki kaso mai tsoka. Hakanan kuma akwai fannin ilimi, domin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kullum al'amari abin da yake yawan faɗi shine cewa ilimi shine babban makami na yaƙi da talauci. To wannan yasa a wannan kasafin kuɗi na farko na wannan gwamnati aka ba ma ilimi kaso mai tsoka na ƙwarai, domin a samu inganta ilimi a dukkanin matakai, tun daga na matakin farko har zuwa kan ilimi na jami'a. Akwai kuma fannin lafiya, wanda Hausa ke cewa uwar jiki, kuma mun sani cewa idan babu lafiya kusan babu abin da zai yiwu. Sannan kuma idan ma babu lafiya, duk abin da aka samar na morewa rayuwa zai zama na cewa 'yan ƙasa ba za su iya morarsa ba. Wannan ya sa aka shi ma faɗaɗa fannin lafiya, aka kuma samar da wadatattun kuɗaɗe waɗanda za a yi amfani da su domin samar da ci gaba ta ɓangaren kayan aiki da ƙwararrun ma'aikata, da kuma samar da asibitoci a ƙananan matakai waɗanda za su samar da wadatuwar wuraren kula da lafiyar jama'a na 'yan Najeriya a duk inda suke. Akwai kuma magana da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a wajen sanya hannu akan wannan kasafin kuɗi, inda ya ja kunnen ministoci da sauran masu mukaman gwamnati cewa gwamnatinsa ba za ta yadda da zaman kashe wando ba, ba za a yadda da a yi rijiya ta ba da ruwa guga ya hana ba. Ma'ana, tun da an samar da kasafi, ya kamata kowane mai riƙe da mukami, ko minista ko wani MD ko wani babban mukami, ya tabbatar da cewa ya zage dantse an wajen aiwatar da shi wannan kasafin kuɗi. Don haka ne ma shugaban ƙasa ya umarce su da su tabbatar da cewa suna gabatar da abubuwan da suke aiwatarwa, aikace-aikacensu, suna ba da rahoto a kowane wata, suna miƙawa ga ma'aikatar kula da kasafin kuɗi na tarayya. Hakanan kuma dama kamar yadda shi shugaban ƙasa ya faɗa a jawabinsa na ranar 'yancin kai cewa akwai wani ofishi na musamman da shi shugaban ƙasa ya kafa a fadar shugaban ƙasa domin bin diddigi da tabbatar da cewa ministoci sun yi aikinsu, sun yi abin da ya dace, waɗanda kuma ba su shirya yin aiki ba a nuna musu hanyar fita daga cikin gwamnati. So waɗannan ya nuna mana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a shirye yake wajen tabbatar da cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma 'yan Najeriya da suka fito suka zaɓe shi ba su ji kunya ba, kuma an samu sauƙi na irin halin da ake ciki a yanzu.